Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Littafin Ƙare Kukanka na bakwai, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Sale, nake cewa masu sauraro, salamu alaikum. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Ƙare Kukanka, littafi na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu da na biyar. Kai, idan fa ba ku manta ba, har littafi na shida mun karanta. Yanzu kuma za mu shiga littafi na bakwai ba tare da ɓata lokaci ba. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, a littafi na shida ya ƙare ne a inda duk wannan dogon zance da ake ta yi na Subul Ashman kallon mutane kawai yake yi, amma bai gane ma cewa a kansa ake yin maganar ba. Sai kallon jama'a yake ta yi kawai tamkar baƙon da bai taɓa shigowa cikin garin ba, saboda babu wanda ya shaida, tamkar ma bai taɓa ganin ɗaya daga cikinsu ba. Al'amarin Gimbiya Suhaila kuwa, a can ƙarƙashin zuciyarta sai ta ji tana farin ciki bisa wannan hali da Nasubul Ashman ya shiga, tunda ta sami damar da za ta dasa masa soyayyarta a cikin zuciyarsa, tunda ya manta da komai da kuwa na rayuwarsa sai sabon abin da zai same shi a gaba. To masu sauraro, a nan littafi na shida ya ƙare. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, yanzu kuma za mu shiga littafi na bakwai ba tare da ɓata lokaci ba. Ƙare Kukanka, littafi na bakwai. Bayan Sarki Hamza da sauran jama'arsa sun jima suna takaici da jimamin wannan hali da Nasubul Ashman ya shiga, sai sarki ya sallami kowa, aka watse, aka bar su su huɗu kacal a cikin turakarsa, wato daga shi sai mahaifiyar Suhaila Hindatu, sai ita Suhaila, sai kuma jarumi Nasubul Ashman wanda ke kwance a kan gado kamar gawa. In banda idanunsa da yake gilmawa, babu wani ɓangare na jikinsa da yake motsawa, saboda duka hannayen nasa da ƙafafunsa na ɗauke da karaya. A wani lokacin ne Sarki Hamza ya dubi Gimbiya Suhaila ya ce, "Ya kiyata, ki sani cewa tuntuni na gane cewar kin kamu da tsananin son jarumi Nusubul Ashman, kuma sai na tausaya miki tunda wasu sun riga ki, kuma ban ga ta yadda aurenku da shi zai yiwu ba. To amma a yanzu da wannan abu ya faru, tabbas kin sami babbar dama ta mallakarsa. Ina sanar da ke cewar yanzu babban aiki ya same ki har guda uku. Abu na farko shine koyar da shi yadda ake yin komai na rayuwa. Abu na biyu shine jinyar rashin lafiyarsa har ya warke sumul ya iya taka ƙafafunsa. Abu na uku, wanda shine na ƙarshe, ki san hanyar da za ki bi ki cusa masa soyayyarki a cikin zuciyarsa. Kusancinki da shi a yanzu shine zai sa ku shaƙu kuma ku yi sabo da juna." Ko da gama faɗin hakan, sai Sarki Hamza ya miƙe tsaye ya fice daga cikin ɗakin. Ita ma Hindatu sai ta miƙe tsaye ta dube ta tana murmushi ta ce, "To ‘yata, sai ki zagi damtse, domin kuwa wannan gagarumin aikin da ke gabanki ba na wasa ba ne." Tana gama faɗin hakan sai ita ma ta fice daga cikin ɗakin ta bar Suhaila a zaune tana mai ƙurawa jarumi Nasubul Ashman idanu cikin tsananin farin ciki tana yin murmushi. Daga wannan rana Suhaila ta ci gaba da jinyar jarumi Nasubul Ashman, ya zama na cewa hatta abinci ita take ɗura masa ya ci. Idan wata lalura ta same shi, ita ke taimaka masa ya kawar da ita, kamar bawali ko bayan gida. Ita ce take goggoge masa jiki. Lokacin da ta ga ya fara yin magana, sai ta rinka koya masa yadda ake yin alwala da sallah da karatun Alƙur'ani, tamkar bai taɓa koyar komai ba. Allah shine mai iko, in banda Allah waye zai iya sauya wa mutum tunaninsa haka ya jarrabe shi da shiga irin wannan yanayi? Sai da Suhaila ta shafe kwana 93 tana jinyar jarumi Nusubul Ashman, ya sami sauƙin da ya fara yin tafiya, kuma Suhaila ce take koya masa tafiyar, tana riƙe kafaɗunsa ko hannayensa suna zagayawa a cikin harabar gidan sarautar. Hakan ne ta rinƙa gabatar da mutane a gare shi, amma ko sau ɗaya bai taɓa tuno abin da ya same shi a baya ba. A tsawon wannan lokaci ne jarumi Nusubul Ashman ya shaƙu ainun da Gimbiya Suhaila har son ta ya fara shiga zuciyarsa. Abu kamar wasa sai son nata ya ci gaba da ƙaruwa a zuciyarsa.
Tun yana ɓoye abin a ransa har ya kasa dannewa ya fito da shi fili ƙarara. A sanan ne ita ma ta bayyana masa tata soyayyar har ya zamana cewa kowa a garin ya san abin da yake tsakaninsu. Lokacin da Sarki Hamza ya tabbatar da cewa akwai soyayya mai ƙarfi tsakanin jarumi Nusubul Ashman da ‘yarsa Gimbiya Suhaila, sai ya kamu da tsananin farin ciki. Bisa wannan dalili ne ya tattara gaba ɗayan 'yan majalisarsa domin su yi shawara, inda ya dube su ya ce, ya ku dattawan wannan birni namu mai albarka, kun sani cewa jarumi Nusubul Ashman shine wanda ya fitar da mu daga cikin duhun jahilci, ya kawo mana addinin gaskiya wanda ya zamo sanadiyyar sauyin rayuwarmu mafi inganci. Kaico sai gashi abokan tafiyarsa sun ci amanarsa, sun jefa shi cikin mugun hali wanda ya zamo sanadiyyar taɓuwar ƙwaƙwalwarsa, har ma ya manta da komai da kowa, kuma ya mance da duk abin da ya faru ga rayuwarsa. Ni ina ganin cewa Allah ya nufa cewar a cikinmu jarumi Nusubul Ashman zai gama rayuwarsa ta duniya. Tun daga shi ya dawo da shi gare mu, kuma har soyayya mai ƙarfi ta kullu a tsakaninsa da ‘yata Suhaila. A halin yanzu na tara ku ne a nan domin na nemi shawarar ku. Shin kuna ganin babu laifi na sa a ɗaura auren jarumi Nusubul Ashman da ‘yata Suhaila alhalin babu wani waliyi nasa a kusa? Hakika ko da za mu yi ƙoƙarin sanar da shi duk abin da ya faru gare shi ba zai fahimta ba, kuma ba zai yarda ba tunda ya rasa dukkan tunanin cikin ƙwaƙwalwarsa. Ko da Sarki Hamza ya zo nan a zancensa sai gaba ɗayan 'yan majalisar suka yi shiru suna tunani, aka rasa wanda zai ce ƙala. Daga can sai wazirin Sarki Hamza, wani tsoho mafi shekaru a cikinsu, ya numfasa yana mai duban Sarki Hamza ya ce, ya shugabana, kai sanin cewa wani al'amari babba ne, bai kamata mu yi saurin yanke hukunci a kansa ba. Abin da ya kamata mu yi shine mu duƙufa wajen roƙon Allah, muna masu neman yardarsa. Idan har akwai alkhairi a cikin wannan aure to Allah ya tabbatar da shi, idan kuma babu to Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri. Sanan kanku ne cewar inda jarumi Nusubul Ashman yana cikin hankalinsa ne, abu ne mawuyaci ya yarda ya yi wannan aure, tunda shi yanzu ba aure ne a gabansa ba. Burinsa kawai shine ya yada addinin musulunci a ko'ina a cikin wannan nahiyoyi da ke zagaye da mu kafin ya koma asalin nahiyar da ya fito. Duk da haka ba za mu janye maganar wannan aure ba gaba ɗaya. A shawarce za mu ci gaba da yin addu'o'i ne game da yin istihara kamar yadda ya koyar da mu har tsawon kwanaki 7. Na tabbatar da cewa idan har akwai alheri a cikin wannan aure to Allah zai nuna mana. Kun ga kenan kwanaki 7 na cika sai a ɗaura musu auren. Ko da wannan waziri ya zo nan a zancensa sai gaba ɗayan mutanen fadar suka cika da farin ciki kuma suka yi na'am da hakan. Lokacin da Sarki Hamza ya sallami fadawansa daga wannan taro, kowa ya kama gabansa sai ya miƙe tsaye ya fice daga cikin fadar ya shiga zuwa cikin gidansa. Yana isa cikin harabar gidan ya hango Suhaila tare da jarumi Nusubul Ashman tana koyar da shi karatun Alkur'ani. Sai tausayin jarumi Nusubul Ashman ya turnike shi har idanunsa suka ciko da kwalla ya fara zubar da hawaye. Ba komai ne ya sa shi hakan ba face tunowa da cewar da fa Nusubul Ashman malami ne mai tarin ilimin Alkur'ani, hadisi da sauran littattafai da yawa, amma yanzu gashi ya zama jahili ana koyar da shi abin da ya koyar a baya. Ko da Suhaila ta hango mahaifinta Sarki Hamza ya taho zai wuce ta gabansu sai ta miƙe zumbur cikin matuƙar farin ciki, ta ruga gare shi ta tare shi cikin ɗoki ta yi masa magana cikin ƙaramar murya yadda Nusubul Ashman ba za ya jiyo ba, ta ce, me kuka yanke hukunci a fada dangane da aurena da Nusubul Ashman? Ko da jin wannan tambaya sai Sarki Hamza ya dube ta ya murmushe ce, mun yanke shawarar za mu dukufa wajen yin addu'a bisa neman zaɓin Allah, amma an tsayar da kwana 7, idan an ga akwai alheri sai a ɗaura muku auren. Ko da jin wannan batu sai Suhaila ta kwala kabbara da ƙarfi saboda tsananin farin ciki, kawai sai ta juya da baya da gudu ta je ta yi wa Nusubul Ashman bisharar cewar za a ɗaura musu aure nan da cikar kwana 7. Nan take shi ma ya kamu da tsananin farin ciki ya miƙe zumbur ya ruga ya zuwa wajen Sarki Hamza ya durƙusa a gabansa yana mai yi masa godiya. Shi kuwa Sarki Hamza sai ya kama kafaɗunsa ya tashe shi tsaye ya rungume shi a lokacin da hawayen tausayinsa suka sake zubo masa ya ce, ya kai wannan jarumi mai daraja, kai sani cewa da kai da Suhaila duk ɗaya ne a wajena, domin na ɗauke ka tamkar ɗan da na haifa a cikina. Ko da jin wannan batu sai Nusubul Ashman ya ji ƙaunar Sarki Hamza ta karu a cikin zuciyarsa, ya daɗa ƙanƙame jikinsa yana mai yi masa godiya.
Kashe gari da sassafe Nusubul Ashman da Gimbiya Suhaila suna karyawa tare kamar yadda suka saba, sai wani bawan sarki ya zo ya gifta ta gabansu bisa doki. Ko daga nesa sai Nusubul Ashman ya ji ya yi sha'awar hawa doki, don haka sai ya dubi Suhaila ya ce, "Ya ke abar ƙaunata, kin koya mini yadda ake yin komai, amma kuma baki koya mini yadda ake hawa doki ba da yin yaƙi." Ko da jin wannan tambaya sai jikin Suhaila ya yi sanyi, nan take ta ji ta kamu da tsananin tausayinsa har hawaye ya subuto mata a gabansa bata sani ba. Ko da Nusubul Ashman ya ga hawaye ya zubo wa Suhaila sai cika da mamaki ya dube ta ce, "Ya ke abar ƙaunata, ki yi min gafara idan wannan batunawa ya ɓata miki rai." Suhaila ta share hawayenta ta dube shi cikin murmushi ta ce, "Ya kai abin begina, dare da rana kai sanin cewa ni a rayuwata baka taɓa ɓata mini rai ba tun daga ranar farko da muka sadu kawo yanzu. Ba komai ne ya sa ka ga wannan hawaye nawa ba face tunowa da kuskure na na rashin koya maka yadda ake hawa doki. Batun yaƙi kuwa ai ba ni ce ya kamata in koya maka ba tunda ni ba mayaƙiya ba ce. Mahaifina ne ya kamata ya koya maka tunda babu wani gwarzo mayaƙi kamar sa." Ko da jin wannan batu sai farin ciki ya lullaɓe Nasubul Ashman ya ce, "Ai kuwa in dai haka ne lallai zan roƙi sarki ya koya mini yaƙi. Kuma ai dama kin yi mini alƙawari cewar za ki nemo manyan mafarauta na garin nan mu fita daji tare da su domin mu yi farauta, na ga yadda ake harbo tsuntsaye da yadda ake kamo dabbobin daji." Ko da Nasubul Ashman ya zo nan a zancensa sai Gimbiya Suhaila ta ji zuciyarta ta buga da ƙarfi kuma ta ji nan take ta tsani batun fita wannan farauta, don haka sai ta shiga rarrashin Nasubul Ashman akan ya haƙura ya janye batun fitar farautar. Shi kuma sai ya tuɓure akan lallai sai an fita farautar. Ko da ta ga ransa zai ɓaci sai ta amince da hakan. Nan take Suhaila da Nusubul Ashman suka miƙe tsaye tare suka je har turakar Sarki Hamza suka sanar da shi ƙudurinsu na fita farauta. Ko da jin wannan batu sai farin ciki ya kama Sarki Hamza ya ce, "Ai kuwa lallai tare da ni ya kamata a fita wannan farauta domin na sami damar da zan koya wa Nusubul Ashman yaƙi a can. Fata na shine Allah ya sa jarumtakarsa ta ainihi ta dawo." Ko da jin wannan batu sai mamaki ya kama Nusubul Ashman ya dubi Sarki Hamza ya ce, "Ban gane abin da kake nufi ba da cewar kana fatan jarumtakata ta da ta dawo." Ko da jin wannan tambaya sai Sarki Hamza ya wayance ce, "Ina nufin Allah ya sa ka sami irin jarumtakar da nake da ita a lokacin da nake da irin shekarunka." Da jin haka sai Nusubul Ashman ya yi dariya, ita ma Suhaila sai ta kama dariyar yaƙi. Nan dai sarki ya tura aka kirawo manyan mafarautan gari. Su huɗu aka yi shirin shiga daji tare da dakaru 100, kowa ya yi shigar yaƙi, aka ɗebi makamai aka nausa cikin daji. Lokacin da wannan zuga ta iso dab da ƙarshen gari inda wannan ƙaton rami yake mai zurfin tsiya wanda jarumi Muhsin ya jefa Nusubul Ashman cikinsa, sai Nusubul Ashman ya ja linzamin dokinsa ya tsaya cak ya ƙurawa bakin ramin idanu. Ko daga haka sai Suhaila ta yi sauri ta sha gabansa kuma ta ɗauke masa hankali da hira. Cikin hanzari ta janye shi daga wajen, aka ci gaba da tafiya aka nausa cikin daji. Sai da suka yi tafiya mai tsawon kusan rabin sa'a sannan suka isa wani irin daji na musamman. Hatta bishiyoyin dajin sun fita daban da na sauran dukkanin dazuzzukan. Tsananin shirin da ke cikin dajin ya isa ya firgita mutum komai jarumtakarsa. Domin ba a jin sautin komai face na gyare da ƙananan tsuntsaye da ke can saman bishiyoyi. Ko da suka iso cikin wannan daji sai shugaban mafarauta ya ɗaga hannunsa sama yana mai yin nuni da a dakata. Nan take kuwa kowa ya ja linzamin dokinsa aka sako ƙasa. Shugaban mafarautan ya zara kibiya a bayansa ya ɗana ta kan baka ya taɓe. Sannan ya fara tafiyar sanda ya juyo yana mai yin inkiyar a yi shiru. Nan take gaba ɗayan dakarun da ke wajen da sauran mafarautan uku har da Sarki Hamza suka ɗana kibiyoyi a kan bakansu suka yi koyi da shugaban mafarautan. Nan dai aka ci gaba da tafiyar sanda ana waige-waige da dube-dube. Kwatsam ba zato ba tsammani sai ga waɗansu murguza-murguzan zakuna sun ɗauko tsalle a sama su uku. Ɗaya daga cikinsu ya faɗo kan Sarki Hamza ya tumurmushe shi, suka kama birgima da kokawa a ƙasa. Ɗaya zakin kuma na biyu ya yi ya faɗo a kan dakarun sarki su 100 ya shiga banke su yana hallaka su. Shi kuwa ɗaya zakin na ukun a kan mafarautan huɗu ya faɗo, suka shiga mugun artabu da shi yana kai musu hari suna kai masa masu da takubba.
Ko da Suhaila da Nusubul Ashman suka ga abin da ke faruwa, sai suka firgita ainan, ba su san sa'ad da suka juya da baya ba, suka falfala da gudu. Saboda a kiɗime suke kuma sun ruɗe, sai suka rinka gudu iya ƙarfinsu, ba ji ba gani, ba tare da ma sun lura da inda suka dosa ba. Kafin su ankara sun iso bakin ƙaton ramin nan mai zurfin tsiya. Aikuwa sai santsi ya kwashe Suhaila ta faɗi ƙasa, kuma ta rinƙa mirginawa da gudu za ta faɗa cikin wannan mugun rami. Ko da Nusubul Ashman ya hango abin da ke shirin faruwa, sai ya ƙara ƙarfin gudunsa yana ƙwala kabbara, har rabin jikin Suhaila ya faɗa cikin ramin. Sai Nusubul Ashman ya daka tsalle ya cafko hannunta guda. Sai gata tana reto a hannunsa a lokacin da yake ƙoƙarin jawo ta zuwa saman ramin, amma ya kasa. Ko da Suhaila ta leƙo ƙasa ta ga irin tsananin zurfin ƙasar ramin, sai ta firgita ainun ta kurma uban ihu. Al'amarin da ya janyo hankalin Nusubul Ashman kenan ya dubi ƙasar ramin. Nan take ƙwaƙwalwarsa ta fara aiki, ya fara tunowa da abubuwan da suka faru a baya tun daga lokacin da ya haɗu da su jarumi Muhsin a kasuwar birnin Sarki Baharu Zaman, wato birnin Hindu, kawo zuwa lokacin da aka kai su fadar Sarki Baharu Zaman suka gana da shi, ya yi musu babban albishir bisa ladan da zai ba su idan suka kawo masa ruwan Samsalul Bahar. Sannan ya tuno da duk irin gumurzun da suka sha a kan hanyarsu kawo zuwa isowarsu birnin Arnan Daji, da duk artabun da suka yi da aljani Abu Siri, ya sami nasarar kashe shi da ƙyar da siɗin goshi. Nasubul Ashman ya tuno da duk irin soyayyar da ta kullu tsakaninsa da Gimbiya Ramlatul Auliya, sannan a ƙarshe ya tuno da cin amanar da abokin tafiyarsa suka yi masa, wato Muhsin da Hashwan. Muhsin ya shammace shi ya jefa shi cikin wannan rami na ƙare kukanka. Ko da ya zo daidai nan a tunaninsa sai ya taƙarƙare ya ƙwala kabbara sau uku. Faruwar hakan ke da wuya sai kawai ya ɗago Suhaila da hannu ɗaya ya fiddo ta daga cikin wannan rami, suka miƙe tsaye tare. A sanan ne ya dube ta cikin mamaki ya ce, "Yaya aka yi muka zo nan mu biyu kacal? Wai shin ma menene yake faruwa ne?" Ko da jin wannan batu sai Suhaila ta tuno da halin da suka baro su sarki a can cikin daji. Cikin razana ta dubi Nusubul Ashman ta ce, "Zo mu ruga baya, sarki da jama'arsa na cikin mugun haɗari, domin ni da kai ma gudowa muka yi nan sakamakon waɗansu manyan zakuna da suka kawo hari a lokacin da muke tare da su sarki a can cikin daji." Kafin Sala ta gama rufe bakinta sai Nusubul Ashman ya juya da baya ya falfala da azababben gudu na ban al'ajabi zuwa cikin dajin, amma sai ta ga ya bata tazarar da ba za ta iya cin masa ba. A can cikin daji kuwa inda ake fafatawa da waɗannan mugayen zakuna guda uku, tuni zakunan sun yi mummunar barna domin sun kashe kimanin mutum 60 daga cikin dakarun ɗarin da aka fito farautar da su. Waɗannan mafarauta guda huɗu kuwa an kashe mutum biyu, saura mutum biyu kuma su ma sun fara jikkata ainihin domin zakin ya yi musu miyagun raunuka a jikinsu, suna ta zubar da jini, amma su ma sun yi wa zakin miyagun raunuka a jikinsa. Tsabar taurin rai ne ya sa zakin bai faɗi ba. A ɓangaren Sarki Hamza kuwa da zakin da ya tumurmushe shi, kare jini biri jini ake yi domin kowannensu ya ji jiki, sun sami raunuka a jikinsu. Jini na ta zuba, amma saboda juriya da naci da jarumtaka sun ƙi faɗuwa. Ana cikin wannan mugun yanayi ne jarumi Nusubul Ashman ya iso wajen cikin azababben gudun da yake yi. Tun daga nesa ya zara takubban da ke jikinsa biyu, ya daka wawan tsalle a sama tamkar ya kasance tsuntsu mai fuka-fuki. Yana sama ya sara kan zakunan duka uku suka zube ƙasa matattu, sannan ya duro ƙasa bisa ƙafafunsa. Saboda tsananin mamaki bisa ganin wannan gagarumar jarumtaka ta Nusubul Ashman, sai su Sarki Hamza suka kame kamar gumaka, suka wangame bakuna suna masu ƙura masa idanu. A daidai wannan lokaci ne Gimbiya Suhailama ta iso wajen a guje, ta tsaya cak tana haki kamar ranta zai fita. Ko da ta hango mahaifinta a tsaye bai mutu ba, kuma ta ga gawarwakin waɗannan zakuna, sai ta kamu da tsananin farin ciki, ta ruga zuwa ga sarki, ta rungume shi tana mai yi wa Allah godiya. A sannan ne jarumi Nusubul Ashman ya goge jinin da ke jikin takubbansa a jikin gawar zaki guda ya mai da su cikin kube, ya karasa gaban Sarki Hamza, kawai sai ya durƙusa a gabansa ya kama kuka. Al'amarin da ya jefa tausayinsa kenan a zukatansu. Sarki Hamza ya kama kafaɗinsa ya tashe shi tsaye. Suka fuskanci juna ya ce, "Ya kai jarumin jarumai, ina dalilin wannan kuka naka?" Sada Nusubul Ashman ya ji wannan tambaya sai ya share hawayensa ya ce, Ya kai wannan sarki mai adalci, kai sani cewa wannan hawaye nawa da yake zuba ba na komai bane face na takaici bisa cin amanar da abokan tafiyata suka yi mini, suka jefa ni cikin ramin nan na ƙarshen birnin ku domin su hallaka ni. Na sani cewa ba kowa ne ya shirya wannan mugun nufi ba face Muhsin da Hashwan, kuma sun yi haka ne domin su je su mallaki dukiyar da sarki Baru Zaman ya yi mana alkawari su biyu kaɗai, sannan kuma Muhsin yana son ya raba ni da Gimbiya Ramlatul Auliya. Tabbas rayuwar ɗan uwana Zayyanu da ta kuyanga Hubaila na cikin mugun haɗari, don haka zama tare da ku ya ƙare mini, dole ne na hanzarta bin bayan su Muhsin tun kafin lokaci ya ƙure. Ko da Nasubul Ashman ya gama rufe bakinsa, sai Gimbiya Suhaila ta tar numfashinsa tana mai zubar da hawaye ta ce, ya kai abin ƙaunata, kai sani cewa bakin alƙalami ya riga ya bushe, domin bayan Muhsin ya jefa ka cikin wannan ramin, ni ce na shiga har cikin ramin na ɗauko ka na fito da kai bisa taimakon Allah. Sai da na shafe wata 3 cur ina jinyarka, ina kula da cinka da shanka sakamakon karaya hudun da ke jikinka da kuma raunukan da ka samu. Ka sani cewa lokacin da ka faɗa cikin wannan rami, kanka ya bugu da dutse har wajen ya dare ainon. Na riske ka a cikin halin dogon suma tamkar gawa, sai da na ɗinke raunukan naka sannan ka dawo cikin hayyacinka. Bayan na kawo ka gida, likita ya jima yana aiki a kanka ne aka gano cewar ƙwaƙwalwarka ta taɓu, ka mance da komai da kuwa, hatta yadda za ka ci abinci da yadda za ka yi komai na rayuwa, sai da na sake koyar da kai. Ni ce na ci gaba da kawar maka da dukkan lalura, na goge maka jiki, na sanya maka tufafi har ka sami sauƙi, na rinka koya maka tafiya. Ni ce na rinka koyar da kai yadda ake yin alwala da sallah gami da karatun Ƙur'ani, ka ci gaba da ibadarka. A tsawon watanni 3 bana rabuwa da kai dare da rana. A sanadiyar hakan ne ni da kai muka sha ƙwa'ino har soyayya mai ƙarfi ta kullu a tsakaninmu. A yanzu haka saura kwana 6 kacal a ɗaura mini aure da kai, amma yanzu gashi kana faɗin cewar za ka tafi ka bar ni saboda kawai ka tuno da masoyarka Gimbiya Ramlatul Auliya, wacce babu mamaki a yanzu haka ta daɗe da zama matar Jarumi Muhsin. Ɗan uwanka Zayyanu da Kuyanga Hubaila kuwa na san tuni su Jarumi Muhsin sun hallaka su. Ko da Saila ta zo nan a zancenta sai ta fashe da matsanancin kuka, al'amarin da ya karya zuciyar Jarumi Nasubul Ashman kenan, ya ji ya kamu da tsananin tausayinta har ƙwalla ta cika masa idanu. A wani lokaci ne su Sarki Hamza suna ta ƙoƙarin sanya magani, kuma suna kallon Jarumi Nasubul Ashman da Suhaila suna sauraron su kawai. Nasubul Ashman ya juya ya kalli Sarki Hamza, ya sake juyawa ya dubi Suhaila, sai kunya ta kama shi ya rasa abin da zai ce, domin ya san ba shi da wani abu wanda zai saka wa Suhaila da shi face ya aure ta kawai. Nan fa Nasubul Ashman ya faɗa kogin tunani bisa abin da ya kamata ya yi, sai da ya shafi 'yan daƙiƙu masu yawa a cikin wannan hali, sannan ya ɗago kai ya dubi Gimbiya Suhaila ya ce, ya ke wannan 'yar sarki, ina mai godiya ga Allah da ya dawo mini da hankalina gami da tunanina kamar yadda yake a da, kuma ina godiya a gare ki ainihin bisa ɗawainiyar da kika yi da ni. Tabbas kin tabbatar min da cewa ke masoyiyata ce ta ƙwarai. A yanzu take na kamu da tsananin ƙaunarki bisa jin abin da kika yi mini, kuma na yi miki alƙawari zan aure ki, amma sai bayan na je birnin Hindu na dawo, idan Allah ya nufe ni da hakan. Ko da jin wannan batu sai farin ciki da baƙin ciki suka lulluɓe Gimbiya Suhaila lokaci guda, domin ba ta da tabbacin cewar idan Jarumi Nusubul Ashman ya tafi yanzu zai sake dawowa a raye har su sake saduwa. Kawai sai Suhaila ta sake fashewa da kuka tana mai cewa, kada ka suɓuce min ya kai masoyina, idan na rasa ka duniyan nan za ta yi mini zafi, na tsani komai da ke cikinta. Ko da jin haka sai Nusubul Ashman ya ƙora wa Gimbiya Suhaila idanu yana murmushi ce, ya ke Suhaila, ki dubi cikin ƙwayar idanuna, lallai za ki ga yadda wutar ƙaunarki take ruri a cikinsu. Tabbas so ba ƙarya ba ne, duk da cewar Gimbiya Ramlatul Auliya ta sai da rayuwarta don karatawa kuma ta nuna matuƙar soyayya a gare ni, amma ba ta yi abin da ya kai naki ba, domin ke kin yi mini irin ɗawainiyar da uwa take yi wa jaririn da ta haifa a cikinta. Har abada ba zan taɓa mantawa da wannan al'amari ba. A iya zamana da na yi da ke, kin sani cewa ba na wasa da alƙawari. Ki ci gaba da taya ni da addu'a kawai. Ni kam daga nan zan yi sallama da ku na tafi zuwa birnin Hindu, sai Allah ya dawo da ni. Ko da Jarumi Nusubul Ashman ya zo nan a zancensa, sai sarki ya dube shi ce, wannan wace irin tafiya ce haka za ka ƙirƙire ta babu cikakken shiri? Ai ya kamata mu koma cikin gari a shirya maka guziri. Nusubul Ashman ya yi murmushi ce, Ai babu wani guzuri wanda ya fi na Allah, tunda shi ne mai ciyarwa da shayarwa, kuma shi ne mai kare bawansa daga dukkan mugun abu. Na bar ku lafiya, ina mai godiya a gare ku bisa duk irin taimakon da kuka yi mini. Allah ya saka muku da alherinsa, sai mun sake saduwa a karo na biyu. Yana gama faɗin hakan sai ya je ya kama doki ya hau. Kafin ya sakarwa dokin linzami sai ya juyo ya haɗa idanu da Suhaila. Ya ga ta kura masa idanu tana zubar da hawaye. Nan take shi ma idanunsa suka ciko da ƙwalla. Sai ya sauri ya juya ya zaburi dokin nasa da gudu zuwa cikin dajin ba tare da ya yarda ya sake waiguwa ba, har sai da ya kule suka daina hango shi. Kuda Suhaila ta ga Nusubul Ashman ya ɓace mata da gani, sai ta ɗora hannu a ka ta fashe da matsanancin kuka. Da ƙyar Sarki Hamza ya lallashe ta, ya tashe ta tsaye, ya ɗora ta a kan dokinta, sannan suka ɗunguma gaba ɗayansu suka tafi zuwa cikin gari. Wannan shine abin da ya faru a birnin Sarki Hamza bayan jarumi Nusubul Ashman ya tsira da rayuwarsa da ƙyar, kuma tunanin ƙwaƙwalwarsa ya jirkita sakamakon faɗawa cikin ramin ƙare kukanka. Ramin da babu mahaluki walau mutum ko aljan wanda ya taɓa faɗawa cikinsa ko ya shiga ya fito a raye face Nusubul Ashman da Gimbiya Suhaila. Al'amarin su jarumi Muhsin kuwa, tun daga ranar da suka sami nasarar jefa jarumi Nusubul Ashman a cikin wannan rami mai zurfi, kuma suka ɗaura hannayen Ramlatul Auliya, Kuyanga Hubaila da jarumi Zayanu da sarƙoƙi, suka ɗaura su bisa dawakai, sai suka ci gaba da tafiya ba sassauci suna masu ratsa dazuzzuka. Duk sa'ad da suka haɗu da waɗansu miyagun dabbobin daji, farar ɗaya suke tarwatsa su, su kashe na kashewa, masu gudu su gudu. Haka ma miyagun aljanu ko kusantar su ma ba sa iya yi. Haka dai suka ci gaba da tafiya dare da rana, sai idan sun gaji ainun sannan suke tsayawa su yada zango, ko kuma idan suka ga dare yayi, hanya ta yi duhu sosai. Ba komai ne yasa suke ta faman yin sauri ba a cikin tafiyarsu ba face tsananin ƙaguwar da suka yi akan su ga sun isa birnin Hindu a cikin kwanaki kaɗan domin su cika burinsu. A tsawon kwanaki 9 da fara wannan tafiya, kullum Gimbiya Ramlatul Auliya a cikin kuka take saboda yawan tunanin jarumi Nusubul Ashman, kuma ko abinci ba ta iya ci sosai, sai idan Kuyanga Hubaila ta daɗe tana rarrashinta tana ba ta a baki. A kullum idan Ramlatul Auliya ta dubi jarumi Muhsin sai ta ga kamar baƙin maciji ne tsaye a gabanta yana shirin saranta, don haka sai ta ji ta tsane shi kamar yadda ta tsani mutuwarta. Akwai ranar da ya zo ya zauna dab da ita yana gaya mata kalmomin soyayya, yana cewa zai fi kyau ta rungumi ƙaddara tunda dai ya gama da jarumi Nusubul Ashman. Ko tana so ko ba ta so shine zai zama mijinta, domin da zarar ya kai wa mahaifinta ruwan Samsul Bahar zai girmama shi, ya ɗaukaka shi, kuma ya aura masa ita. Ko da Muhsin ya zo daidai nan zancensa, sai Ramlatul Auliya ta ɗago kai ta toba masa yau a fuska, ta daka masa tsawa tana mai cewa, me zan yi da kafiri kamar ka, kuma tsohon mace amana wanda ya karya alkawari kuma ya kashe abokinsa saboda abin duniya? To ka sani cewa da daina aure ka gwara a ɗaura mini aure da kabarin masoyina Nusubul Ashman. Kafin ta gama rufe bakinta, tuni Muhsin ya gabza mata naushi a fuska, take ta kife ƙasa da rubda ciki tana tofar da jini. Cikin tsananin fushi Muhsin ya sake tasan mata zai rufe ta da duka, sai Hashwan ya sha gabansa ya ja shi zuwa gefe ɗaya, ya dube shi ya ce, yaya kake yin abu ne kamar wanda ya zautu? Shin ka manta ne cewa Bahar Zaman gwarzon mayaƙi ne kuma jarumin sadauki mai dakawa maza gumba a hannu? Ko yaya ya ga wani abu ya taɓa lafiyar ‘yarsa sai ya ɗauki fansa, ko da kuwa bayan mun gama samun abin da muke nema ne a wajensa. Na sani cewar tsananin kishi ne yasa kake dukanta, amma ka fahimta cewar ko kashe ta za ka yi ba za ta daina ambaton jarumi Nusubul Ashman ba. Dole ne ka danna zuciyarka a kanta idan kana son haƙanmu ya cimma ruwa. Shi ko jarumi Zayanu babu irin wulaƙancin da bai gani ba a wajen su Muhsin, domin har azaba iri-iri suka rinka gana masa akan dole sai ya fita daga addinin musulunci. Abinci kuwa sai ya kwana 2 da yunwa ba su bashi ba ya ci. Ruwan sha ma sau ɗaya suke bashi. Komai irin tsananin ƙishirwar da ake yi kuwa, kuma duk tsananin nisan tafiyar da za a yi a ƙasa shi yake yin ta da ƙafafunsa, an ɗaura hannayensa da sarƙa kuma ana jansa da igiya kamar dabba. Wani lokacin har suma yake ya faɗi ƙasa saboda tsananin wuya, yunwa da ƙishirwa. Amma duk wannan bata sa ya yarda ya fita daga cikin addininsa ba. Kai wani lokacin ma sai ya kusan mutuwa Bisa tsananin ƙishirwa, sannan kuyanga Hubaila take fakar idon su Muhsin a cikin dare, ta guntsi ruwa a cikin bakinta ta je ta ɗura wa Zayyanu a bakinsa, ba su sani ba. Haka za ta shayar da shi kuma ta ciyar da shi. Su kansu su jarumi Muhsin sun yi matuƙar mamakin yadda Zayyanu ya ɗauki lokaci mai tsawo haka bai mutu ba. Alhalin sun san cewa ba sa ba shi abinci yana ci. Haka kuma wani iko na Allah, ba su taɓa kama kuyanga Hubaila ba a lokacin da take ciyar da shi da shayar da shi. Sai da aka shafe kusan kwanaki 44 a cikin wannan yanayi ana tafiya, sannan aka iso dajin ƙarshe wanda daga shi sai birnin Hindu. Ko da suka iso ƙarshen wannan daji, sai Muhsin ya ja linzamin dokinsa ya tsaya cak, sannan ya dubi Hashwan ya ce, "A nan za mu yada zango tun da dare ya yi, sai gobe da safe zan yi na shiga cikin birnin Hindu na kai wa sarki Baru Zaman ruwan Samsalul Bahar." Ko da jin wannan batu sai zuciyar Hashwan ta sosu, zargi ya shige shi akan cewar Muhsin zai iya yaudararsa ya je ya karɓi dukiyar da sarki Baru Zaman zai ba su shi kaɗai ya kama gabansa. Ko da gama ayyana hakan a cikin zuciyarsa sai ya dubi Muhsin ya ce, "Me zai hana mu nemi wani kogon dutsen mu ɓoye su Gimbiya Ramlatul Auliya a cikinsa, in ya so sai mu tafi tare mu biyun zuwa ga sarki Baru Zaman?" Ko da jin wannan batu sai jarumi Muhsin ya tuntsire da dariya, al'amarin da ya yi matuƙar baiwa Hashwan mamaki kenan. Daga can sai Muhsin ya haɗa rai ya dube shi ya ce, "Na san dalilin da yasa kake son mu je wajen sarki Baru Zaman tare, ba komai bane face kana tunanin zan iya cin amanarka na karɓe dukiyar duka na kuma kama gabana ko? Kada ka manta cewar ba zan iya rayuwa ba muddin babu Gimbiya Ramlatul Auliya a kusa da ni, duk da cewar na sani ta tsane ni ainun, amma da sannu za ta yi mini soyayyar dole bayan na aure ta." Cikin tsananin mamaki Hashwan ya dubi Muhsin ya ce, "Ta yaya za ka tilasta wa Ramlatul Auliya ta soka?" Ko da jin wannan tambaya sai Muhsin ya yi murmushi, sannan ya ja Hashwan zuwa can gefe ɗaya inda sun Ramlatul Auliya ba za su ji abin da za su tattauna ba, sannan ya dube shi ya ce, "Shin ka manta ne cewar a duniya babu abin da sarki Nusubul Ashman ya tsana sama da addinin Musulunci?" Hashwan ya gyaɗa kai yana murmushi ce, "Kwarai kuwa, zancenka akan dutse ne." Muhsin ya ce, "Da zarar na isa fadar sarki Baru Zaman na danƙa masa ruwan Sansalul Bahar, zan sanar da shi cewa na kashe jarumi Nusubul Ashman. Idan ya tambaye ni dalili sai na gaya masa cewar saboda ya raba ni da Gimbiya ne kuma ya musuluntar da ita. Yanzu haka ba ta cikin hayyacinta, tana faɗan maganganu na zautuwa, shi yasa na barta a bayan gari tare da kai, sai dare yayi a je a taho da ita a sirrance don kada mutanen gari su gane abin da ke faruwa, ya zama abin kunya ga masarautarka. Lallai akwai buƙatar ka sauya mata tunani ko da da ƙarfin sihirin tsafi ne, domin ta fita daga cikin wannan addini wanda yake zagin namu addinin da al'adunmu da kuma tsafin da muka gada tun iyaye da kakanni." Ko da jarumi Muhsin ya zo daidai nan a zancensa sai Hashwan ya bushe da dariyar farin ciki, sannan ya ce, "Tabbas idan ka haka dole ne sarki Baru Zaman ya aminta da kai, kuma sai ya tabbatar da cewar ka auri Gimbiya Ramlatul Auliya ta kowane hali, ko tana so ko ba ta so." Muhsin ya yi murmushi ce, "Yauwa, yanzu ka fahimce ni sosai. Dalilin da yasa nake son ku tsaya a nan tare da su Gimbiya Ramlatul Auliya shine domin ka yi gadin su don kada su yi yunƙurin guduwa. Shi kuma Zayyanu da ina da niyyar kashe shi, amma na fasa, kawai zan danƙa shi ne a hannun sarki Bahar Zaman. Tunda dai ya musulunta, na san zai sa a kai shi can kurkukun ƙare kukanka ne, inda za a yi ta gana masa azaba mai tsanani har sai ta zamo sanadin ajalinsa. Ita ma kuyanga Hubaila na san hukuncin da sarki Bahar Zaman zai yanke mata kenan muddin bata fita daga cikin addinin Musulunci ba. Yanzu ga wani kogon dutse can, mu je ka kai su Gimbiya ciki mu ɓoye su a cikinsa. Ka yi gadin su, sannan na tafi zuwa cikin gari, sai ka jira ni daga nan zuwa rabawar dare. Na san ma sarki zai haɗo ni da dakarunsa mu zo mu tafi da ku." Ba tare da wata gardama ba Hashwan ya amince da wannan shawara. Suka tusa ƙiyar Ramlatul Auliya, Kuyanga Hubaila da Zayanu zuwa cikin wannan kogon dutse. Dama hannayensu a ɗaure suke ta baya da sarƙoƙi. Da shigar su cikin kogon sai suka caje ko'ina a cikinsa, sannan suka zaunar da su Ramlatul Auliya a cikinsa, sannan Muhsin ya yi wa Hashwan sallama ya tafi ya bar shi yana gadin su. Bayan kamar rabin sa'a ne da tafiyar jarumi Muhsin sai Zayanu ya dubi Hashwan ya ce, "Ina son na kawar da lalura ta bayan gida." Ko da jin haka sai Hashwan ya bushe da dariya ya ce, "Kada ka raina min hankali mana, yaushe ka ci abincin da zai saka ka zuwa kawar da lalura, alhalan Duk yunwa ce a jikinka. Zayyanu ya ce, Ubangiji na ne ya ciyar da ni, duk da cewar ku ba ku so haka ba. Mu musulmi ba ma ƙarya, na rantse da Ubangiji na abin da na faɗa maka iyakar gaskiya ne. Ko da jin haka sai Hashwan ya miƙe tsaye ya je ya tashi Zayyanu tsaye, ya sake tusa ƙiyarsa gaba da nufin su fice zuwa wajen kogon, wato ya raka shi ya kawar da lalurar tasa. Ba zato ba tsammani kuma cikin shan mata sai Zayyanu ya yi amfani da ƙiyarsa ya yi wa Hashwan gwari a fuskarsa da ƙarfi. Take hanci da bakin Hashwan suka fashe, jini ya kama zuba kuma ya ɗimauce ya faɗi ƙasa. Kafin ya miƙe tsaye tuni Zayyanu ya ruga ya zuwa inda kuyanga Hubaila ke zaune. Ya durƙusa a gabanta yana mai juya bayansa ya umarce ta da ta kwance masa igiyar da aka ɗaure masa hannaye. Nan take kuwa ta sa bakinta akan igiyar tana ƙoƙarin kwance ta da haƙoranta. Ai kuwa sai Hashwan ya miƙe tsaye zumbur cikin tsananin fushi ya zara takwabinsa yana mai ƙwale ihu ya ruga ya zuwa inda su Zayyanu suke da nufin ya sare su duk su biyun. Cikin tsananin sa'a kuyanga Hubaila ta sami nasarar kwance igiyar kafin ya iso dab da su. Ai kuwa sai Zayyanu ya daka tsalle sama ya doki ƙirjin Hashwan. Hashwan ya yi sama ya faɗi can gefe ɗaya, yayin da takwabin hannun nasa ma ta faɗi can wuri guda. Kafin Hashwan ya miƙe tsaye tuni Zayyanu ya sake da tsalle ya faɗa kansa. Nan fa suka rukunkume juna suka kama kokawa da naushin juna, wannan ya danna wancan, wancan ya danna wannan, suka yi ta birgima a ƙasa, su mirgina can su faɗa nan. Ana cikin haka ne kuyanga Hubaila ta samu ta ruga inda Gimbiya Ramlatul Auliya ke zaune, ta zagaya bayanta ta sa bakinta ita ma ta kwance mata igiyar hannunta. Cikin sauri ita ma Gimbiya ta yi amfani da hannayenta ta kwance Hubaila, amma sai fita ta gagare su saboda tuni a sannan Hashwan da Zayyanu sun miƙe tsaye, kowannensu ya suri takwabi sun ci gaba da yaƙi suna masu kai wa juna sara da suka cikin zafin nama, kowannensu na ƙoƙarin hallaka ɗan uwansa. Ko da aka ɗan jima ana wannan gumurzu sai Zayyanu ya fara sarewa saboda Hashwan ya fi shi juriya da jarumtaka. Ai kuwa sai Hashwan ya sami nasarar saran Zayyanu a ƙirji. Take wurin ya dare, jini ya feshi, Zayyanu ya ƙwala kabbara sakamakon tsananin zafi da zogin da ya ji. Bai san sa'ad da ya sake takwabin hannunsa ba ta faɗi ƙasa. Shi ma sai ya durƙushe ƙasa bisa gwiwoyinsa a lokacin da idanunsa suka fara gani dishi-dishi. Ko daga haka sai Hashwan ya bushe da dariyar mugunta. Lokaci guda kuma ya turɓuna fuskarsa ya ɗaga takwabinsa sama ya riƙe ta da hannayensa biyu da nufin ya sare kan Zayyanu. Kawai sai ya jiyo wani irin gurnani mai ƙarfi a bayansa. A firgice Hashwan ya waiga bayan nasa domin ya ga abin da yake wannan gurnani. Take ya yi arba da wata narkekiyar macijiya wacce ta ciro kanta daga cikin saman dutsen kogon. Kafin Hashwan ya yi wani yunƙuri, macijiyar ta wangame bakinta ta haɗe shi tamkar mutum ya sa lomar abinci guda a bakinsa. Macijiyar na gama haɗe shi ta janye kanta ta shige zuwa cikin surkukin da ta fito ta ɓace ɓat. A sanan ne Zayyanu ya yanke jiki ya faɗi ƙasa. A ɗimauce Ramlatul Auliya da Hubaila da Jarumi El Najib suka ruga zuwa gare shi a lokacin da ya wanwar a ƙasa. Numfashinsa ma na sarƙewa, nan fa suka shiga ƙoƙarin ceto rayuwarsa inda suka fara ɗinke saran jikin nasa, suka tsayar da jinin da ke zuba. Bayan sun shafa magani a kan raunin sai kuma suka karanta waɗansu addu'o'i suka tofa masa. Faruwar hakan ke da wuya kamar tsawon daƙiƙa 240 sai Zayyanu ya buɗe bakinsa da idanunsa yana ambaton sunan Allah. Take farin ciki ya lulluɓe sun Ramlatul Auliya domin su a zatonsu Zayyanu ba zai rayu ba. Kawai sai Zayyanu ya buɗe baki da ƙyar ya dube su ya ce, ku yi hanzari ku gudu daga nan kafin Musan ya dawo domin ku tsira daga sharrinsa. Idan kuka daka tatawa za a yi biyu babu, ya zamana cewa ni da ku duk ba mu tsira ba. Kawai ku tafi ku bar ni, idan ina da sauran kwana zan tashi na je na nemi inda zan ɓuya na ci gaba da jinyar kaina har na warke. Idan kuma ajalina ne ya zo sai ku yi mini fatan cikawa da imani. Kura Zayyanu ya zo nan a zancensa sai hawaye ya zubo masa. Ya tuno da jarumi Nusubul Ashman ya ce, Kaico maza sun faɗi, na so a ce ni ma tare da Nusubul Ashman ajalina ya riske ni domin mu mutu tare, ina kallon fuskarsa yana kallon tawa. Kurjin wannan batu sai ku yanga Hubaila da Gimbiya Ramlatul Auliya da jarumi El Najib suka fashe da kuka. Kuyanga Hubaila ta matso dab da Zayyanu a lokacin da hawayenta ke ɗiga bisa kumatunta, ta sunkuyo da fuskarta daidai tasa yadda suna iya jin numfashin juna. Ta ce, Ba zan iya tafiya ba na barka a cikin wannan hali. Ko da jin haka sai mamaki ya kama Zayanu da Ramlatul Auliya. Zayanu ya dubi Hubaila ya ce, "Saboda me ba za ki iya tafiya ki bar ni ba?" Hubaila ta yi ɗan guntun murmushi ta ce, "Saboda baya na yi yaƙi da zuciyata, na cire son jarumi Nusubul Ashman daga cikinta, kai ne ka maye gurbinsa. Tun daga ranar da muka baro birnin su Gimbiya Suhaila muka shiga cikin ƙuntatar su Muhsin. Na ga irin baƙar wahalar da kake sha da irin muguwar azabar da su Muhsin suka rinƙa gana maka domin ka fita daga addinin Musulunci, amma ka ƙi. Sai na ji na kamu da tsananin ƙaunarka, musamman ma a lokacin da na dinga ciyar da kai da shayar da kai a sirrance. Ina mai tabbatar maka da cewar idan har ka amince da karɓar soyayyata, ni ma zan sallama rayuwata domin taka." Ko da jin haka sai Zayyanu ya yi murmushin ƙarfin hali ya ce, "Na karɓi soyayyarki 100%." Ko da jin haka sai farin ciki ya lulluɓe Hubaila, ta ƙura masa idanu kawai tana murmushi. Ita kuwa Gimbiya Ramlatul Auliya sai ta ɗaga kanta sama ta faɗa kogin tunani, inda ta tsinci kanta a cikin wata ƙorama tare da jarumi Nusubul Ashman suna wanke jikinsu suna hirar soyayya cikin nishaɗi. Tana cikin wannan hali ne ta ji an bugo ƙafarta. Ta juyo da sauri a firgice kamar wadda ta farka daga bacci. Kawai sai ta ga Hubaila tsaye a gabanta riƙe da kafaɗun Zayyanu. Hubaila ta dubi Ramlatul Auliya ta ce, "Ya shugabata, taimaka mini mu fitar da shi daga cikin kogon nan, mu san yadda za mu shiga cikin birnin Hindu ba tare da kowa ya gan mu ba a sirrance." Ba tare da wata gardama ba kuwa Ramlatul Auliya ta miƙe tsaye. Ta taimaka mata suka sanya hannayen Zayyanu a kafaɗarsu suka rirriƙe shi, ya tako da ƙafafunsa da ƙyar suka fice daga cikin wannan kogon dutse, suka bi wata ɓara ta cikin surƙoƙin daji suka nufi cikin birnin Hindu. Al'amarin jarumi Muhsin kuwa kai tsaye ya tunkari fadar Sarki Baru Zaman, zuciyarsa cike da farin ciki. Abin da ya yi matuƙar bashi mamaki shine gaba ɗayan ginin fadar ma ya canja, an ƙawata ko'ina da tubalin zinare da na lu'u-lu'u. Dakarun da ke gadin fadar ma yawansu ya ninka na da. Duk inda jarumi Muhsin ya iso, da zarar an gan shi sai a buɗe masa hanya ya wuce. Don haka bai fuskanci wata matsala ba har ya isa cikin fadar. Sarki Baru Zaman na zaune bisa wata sabuwar ƙasaitacciyar karagar mulki wacce aka yi ta da zallan ƙarfen lu'u-lu'u, yana ta nishaɗi, wani ma'abocin zance yana ta sa shi dariya. Sai ga jarumi Muhsin ya shigo cikin fadar. Ko da Sarki Baru Zaman ya hango shi sai ya miƙe tsaye daga kan karagar mulkin, ya ƙura masa idanu cikin kaɗuwa da mamaki. Yayin da Muhsin ya iso dab da karagar mulkin sai zube ƙasa ya kwashi gaisuwa. A wannan lokaci fadar ta yi tsit, fadawa da dukkan mutanen da ke cikin fadar sun zuba Muhsin idanu domin su ji abin da zai fito daga bakinsa. Maimakon Muhsin ya buɗi baki ya ce wani abu, sai kawai ya sa hannu cikin rigarsa ya fiddo battar ruwa ya miƙa wa Sarki Baru Zaman. Fuskarsa cike da annuri ya ce, "Ya shugabana, ga abin da ka umarce mu da mu kawo maka, mun cika alƙawarinmu, saura naka." Hannun Sarki Baru Zaman na karkarwa ya karɓi battar ruwan ya buɗe ta sai ya kafa a bakinsa ya kama ƙwalƙwala. Faruwar hakan ke da wuya sai aka tafka wata tsawa mai ƙarar gaske wacce ta firgita kuwa. Gaba ɗayan garin sai ya duhu ɗumɗum yadda ko tafin hannu mutum baya iya gani. Kafin cikar daƙiƙa 5 kuma sai gari ya haske fayau tamkar duhun bai taɓa wanzuwa ba. Tunda Sarki Baru Zaman ya sami wannan ciwo da ke kan hannunsa na hagu, tun yana yaro yake saya hannun ba a sake ganinsa ba har ya girma ya zama sarki. Kullum hannun a rufe yake cikin riga, amma a yau sai gashi Sarki Baru Zaman yana ƙoƙarin fito da hannun fili yadda kowa ma zai gani. Ba wani abu ba ne ya bashi ƙwarin gwiwar yin hakan ba face ya gama shan wannan ruwan magani. Ya ji wani irin gagarumin ƙarfi ya shiga jikinsa. A da yakan ji wannan hannun nasa ya yi masa nauyi kuma yana ɗan zogi a koyaushe, amma a yau sai ya ji hannun ya yi shafal kuma ya daina yin zogin gaba ɗaya. Cikin tsananin farin ciki mara misaltuwa ya ƙwaya hannun gaba ɗaya yana mai kwarara ihun murna. Aikwa sai fadar ta ruɗe da shewa, makaɗa suka kama aikinsu, ‘yan rawa suka kama takata. Kawai sai Sarki Baru Zaman ya rungume jarumi Muhsin ya ja shi suka shige zuwa cikin gidan sarautar. Gaba ɗaya ma ya manta da batun ‘yarsa Gimbiya Ramlatul Auliya saboda farin ciki. Cikin wani ɗaki na ƙawa Sarki Baru Zaman ya kai jarumi Muhsin inda suka zauna. Kuyangi suka kawo musu abinci da abin sha na alfarma suka kama ci suna nishaɗi. Sai da Sarki Baru Zaman ya gama cin abincin ya ƙoshi, sannan hankalinsa ya dawo jikinsa, ya tuno da batun Gimbiya Ramlatul Auliya Da sauran abokan tafiyarsu. Don haka sai ya dubi Muhsin ya ce, "Ya kai wannan gwarzon jarumi, kai sani cewa yau ka fitar da ni daga cikin baƙin cikin da ya addabi rayuwata tsawon shekaru masu yawa, kuma ka tsoma ni a cikin ɗumbin farin cikin da ba zai taɓa misaltuwa ba, kuma ba zan taɓa mancewa da shi ba. A dalilin hakan ne na manta na tambaye ka batun 'yata da sauran abokan tafiyarka. A taƙaice ma dai ina son ka bani labarin yadda aka yi kuka sami nasarar ɗebo wannan ruwa na Samsalul Bahar, da kuma yadda aka yi ka zo nan fadata kai kaɗai ba tare da sauran abokan tafiyar taka ba." Lokacin da Sarki Baru Zaman ya zo nan a zancensa, sai jarumi Muhsin ya ajiye zuciya, sannan ya kwashe labarin duk abin da ya faru a cikin tafiyar tasu ya shaida masa. A ƙarshe ya shirya masa wannan ƙarya kamar yadda ya gaya wa Hashwan zai tsara. Kurajin wannan batu sai ran Sarki Baru Zaman ya ɓaci, ya kamu da tsananin baƙin ciki bisa jin cewar ‘'yarsa Gimbiya Ramlatul Auliya ta karɓi addinin Musulunci. Saboda tsananin fushi ma bai san sa'ad da ya naushi bangon ɗakin ba, take bangon ya burme, hannun nasa ya shige cikin bangon, amma ko ƙwarzanewa bai yi ba. Tabbas inda ƙirjin mutum ma ya nausa, haka ƙirjin zai burme, hannun ya faso ta gadon baya. Nan take Sarki Baru Zama ya dubi jarumi Muhsin ya ce, "Ina godiya a gare ka ya kai wannan gurzon jarumi da ka raba 'yata da wannan takadarin yaro, kuma na yi maka alkawari kai ne za ka zamo mijin 'yata Ramlatul Auliya, ko tana so ko ba ta so. Haka kuma zan yi amfani da shawararka, sai dare ya raba sannan zan taka da ƙafata mu je can dajin da ka ɓoye sun Ramlatul Auliya. A gaban idanunka zan kashe Zayanu, ita kuwa kuyanga Hubaila sai na sanya an yi mata azaba mai raɗaɗi har sai ta furta cewar ta fita daga cikin wannan addini na tsofaffin abokan gabarmu. Ita ma Gimbiya Ramlatul Auliya sai na tilasta ta ta kowane hali sai ta fita daga wannan addini, domin shine abin kunya na ƙarshe wadda za ta yi a cikin wannan gidan sarauta namu." Ko da jarumi Musan ya ji wannan batu sai ya kamu da tsananin farin ciki saboda ya san haƙansa ya cimma ruwa. Nan take sarki ya yi masa albishir cewar gobe da safe zai mallaka masa wannan dukiya wacce ya musu alkawari, kuma zai ninka ta ma sau 10. Ko da jin haka sai jarumi Musin ya ruɗe ya ɗimoshe kuma ya cika da tsananin mamaki bisa dalilin da ya sa sarki ya ninka dukiyar har sau 10. Yayin da Sarki Baro Zaman ya fahimci cewar Musin ya yi matuƙar mamakin ninka musu dukiyar da za a mallaka musu ita sau 10, sai ya bushe da dariya ya dube shi ya ce, "Kada ka yi mamaki bisa jin cewar wannan dukiya mai yawa da zan baku kai da ɗan uwanka Hashwan, domin kuwa arzikina da mulkina ya ninka na da saboda na mallaki birnin Sarki Sarbaru." Kurjin haka sai Musin ya durƙusa ƙasa bisa gwiwoyinsa. Gaban Sarki Baru Zaman ya sunkuyar da kansa ƙas cikin ladabi ya ce, "Ina taya ka matuƙar farin ciki bisa wannan gagarumar nasara da ka samu, kuma ina neman alfarma guda ɗaya, ka bani jagorancin birnin Sarki Sarbaru bayan an ɗaura aurena da Gimbiya Ramlatul Auliya." Kura Sarki Baru Zaman ya ji wannan batu sai ya bushe da dariya, sannan ya haɗa fuska ya ce, "Zan iya baka jagorancin wannan birni, amma ba zan yarda ka ɗauke Gimbiya ba ka tafi da ita can. In dai kana so ka auri Gimbiya, sai dai ka zauna da ita a nan cikin wannan gida na sarauta namu, saboda ba zan sake yadda Gimbiya ta sake yin nisa da ni ba saboda irin tsananin son da nake yi mata." Ko da gama faɗin hakan sai Sarki Baru Zaman ya tafa hannayensa sau biyu. Nan take wani hadimi ya shigo cikin ɗakin. Sarki ya dubi hadimin ya ce, "Ka tafi da wannan baƙo mai daraja ka kai shi babban masauki, sai dare ya raba zan aika a zo da kai mu tafi zuwa can inda kuka ɓoye su Gimbiya." Nan take hadimin ya tafi da jarumi Musin zuwa masaukinsa. Suna fita sai ga mahaifiyar Gimbiya Ramlatul Auliya ta shigo cikin ɗakin da gudu a gigice. Ko da ta ga babu Gimbiya a cikin ɗakin sai ta dubi sarki cikin alamun tsananin damuwa da ƙagauta ta ce, "Ina ‘'yata Gimbiya?" Sarki Baro Zaman ya ajiye zuciya cikin alamun takaici sannan ya ce, "'Yarki ta karɓi addinin Musulunci, kuma in ba dan jarumi Musin ba da tuni ma yanzu ta auri Nusubul Ashman. Yanzu haka Nusubul Ashman ya sihirce ta da irin sihirin addinin nasu. Inda Musin ya shigo da ita cikin garin nan, da tuni yanzu ta tona min asiri, ta bar mana abin gori. Dole sai dai a shigo da ita a sirrance ko ma a ɓoye ta a yi mata magani har a cire sihirin da ke jikinta." Lokacin da Sarki Baro Zama ya zo nan a zancensa sai hawaye ya zubo wa Suhaira, wato mahaifiyar Ramlatul Auliya, ta dube shi a nutse kuma a cikin irin yanayin da ba ta saba kallonsa ba, wanda babu tsoro ko girmamawa, sannan ta ce, "Ya kai mijina, ka sani cewa 'yar mu Gimbiya Ramlatul Auliya tunda muka haife ta bata taɓa yin ƙarya ba kuma bata taɓa yin munafurci ba.
Ko shawara ta baka, idan har ka bi ta kana ganin nasara, ba a taɓa samun kuskure ba. Tana da tunani mai kyau gami da hangen nesa. Tabbas na yarda da 'yata 100%. Don haka tun da har ta yi imani da wannan addini ta karɓe shi, ni ma na yi imani da shi. Kafin Suhaira ta gama rufe bakinta, tuni Sarki Zaman ya shara mata mari. Saboda ƙarfin marin sai da ta faɗi ƙasa, kuma bakinta ya ɗan dare har jini ya zuba. Cikin tsananin mamaki Suhaira ta ɗago kai ta dubi Sarki Zaman a lokacin da hawaye ya zubo mata ta ce, "Tun daga ranar farko da na haɗu da kai kawo izuwa yau baka taɓa gaya mini baƙar magana ba, amma yau gashi har mari na kai, idanunka sun rufe, ka manta da duk irin son da kake yi mini saboda kare martabar addininka na tsafi wanda ka gada iyaye da kakanni. Amma idan baka manta ba, a cikin wasiyar kakanka ya ce idan ka riski zamanin wani sabon addini wanda aka kasa ganin bayan ma'abotansa ka karɓe shi. To ina mai tabbatar maka da cewar ba wani addini ba ne yake faɗi ba face addinin Musulunci wanda ‘yarmu ta karɓa yanzu." Ko da gama faɗin hakan sai Zuhaira ta miƙe tsaye tana mai share hawayen idanunta, ta juya ta fice daga cikin ɗakin ba tare da ta waiwayo ta sake dubansa ba. Shi ko Sarki Zaman sai ya bi ta da kallo kawai. Jikinsa a sanye yana mai nazari da tunanin abin da ta faɗa masa. Nan take cikinsa ya kama tsuma saboda tsananin fishi, ya sa kafa ya naushi wani tebur na katako da ke gabansa. Take teburin ya ragargaje ya yi ɗaiɗai a ƙasa. Al'amarin su Gimbiya Ramlatul Auliya kuwa, lokacin da suka ɗauke Zayyanu ita da Kuyanga Hubaila suka bi wannan barauniyar hanya don shiga cikin birnin Hindu, sai suka yi ta tafiya cikin sanda da laɓe-laɓe har ya zama na cewa saura taƙi kaɗan su shiga cikin birnin. Kwatsam sai suka ga waɗansu dakaru a cikin shigar baƙaƙen kaya bisa dawakai kimanin su 20, kuma suna ɗauke da makaman yaƙi, fuskokinsu a rufe, sun yi musu ƙawanya. Gashi a wannan lokaci babu abin da Zayyanu zai iya yi kasancewa ya sami wannan rauni. Cikin fushi Ramlatul Auliya ta dubi dakarun ta daka musu tsawa ta ce, "Ku kuma suwaye har da za ku zo ku sha gaban Gimbiya? Ina mai shawartar ku da ku gaggauta kaucewa daga kan hanyar mu tun kafin fushin mahaifina ya tabbata a kanku." Ko da jin wannan batu sai dakarun suka bushe da dariya kuma suka tsuke bakunansu. A sanan ne shugabansu ya cire rawanin da ke bakinsa ya dube ta ce, "Ai dama ke muka fito nema, idan muka kaki wajen shugabanmu a sanan ne za ki san ko mu suwaye." Yana gama faɗin hakan sai ya yi wa sauran yaran nasu inkiya. Nan take aka watsa wa sun Ramlatul Auliya hodar banju suka ɓingire ƙasa duk su uku. Kawai sai dakarun suka kwashe su suka ɗora su akan dawakai suka zaburi dawakan ya zuwa cikin wata barauniyar hanyar daban wacce za ta fitar da mutum daga cikin birnin gaba ɗaya. Lokacin da dare ya raba sai Sarki Zaman ya yi ɓadda kama ya kwashi dakaru 10 kacal tare da jarumi Muhsin suka sulale daga cikin birnin Hindu suka nausa ya zuwa cikin daji. Jarumi Muhsin ne akan gaba yana yi musu jagora har suka iso wannan kogon dutse inda ya tafi ya bar su Gimbiya Ramlatul Auliya a ciki. Cikin sauri suka kunna kai zuwa cikin kogon, amma sai suka iske shi wayan babu kowa a cikinsa. Al'amarin da ya matuƙar girgiza jarumi Muhsin kenan kuma ya ɗaure masa kai. Ya dubi Sarki Zaman cikin alamun damuwa ya ce, "Ya shugabana, na rantse da girman iyayena, a nan na tafi na bar su. Dan uwana Hashuwan na gadin su, kuma na tabbatar da cewa ba za su iya yaudarar Hashuwan ba ko su cutar da shi bare har su sami damar guduwa." Ko da ji wannan batu sai Sarki Zaman ya gyaɗa kai ya ce, "Ai baya bata da kaɗan, komai zai iya faruwa, amma ina ji a jikina cewar lallai dai akwai abin da ya faru. Ku zo mu dudduba kewayen dajin nan." Nan take suka juya da nufin su fice daga cikin kogon dutsen, amma sai suka jiyo motsi mai ƙarfi daga can saman dutsen kogon. Kawai sai Sarki Zaman ya juyo yana mai zara takobinsa gami da gyara tsayuwarsa irin ta manyan jarumai waɗanda ba su san tsoro ba. Sana hankali motsin ya rinka karuwa, sai Sarki Zaman ya lura cewar motsin yana fitowa ne daga cikin wani rami mai zurfin gaske da ke saman dutsen kogon, wanda mutum ma zai iya miƙewa tsaye a cikinsa ya yi tafiya. Don haka sai ya yi zaton ko sun Ramlatul Auliya ne suka ɓuya a cikin ramin, kuma wani abu ya koro su daga ciki yanzu. Kafin Sarki Zaman ya gama ayyana abin da ke ransa, kawai sai ga wata narkekiyar macijiya ta fito daga cikin ramin ta fasa kanta dab da shi. Ko daga nan macijiyar sai jarumi Muhsin da sauran dakaru 10 suka firgice ainan suka ja da baya kamar su tsere, saboda ba su taɓa ganin macijiya mai irin girmanta da kurjininta ba. Shi kuwa Sarki Zaman sai ya tsaya cak, ko motsi bai yi ba, yana riƙe da takwabinsa Suna kallon kallo shi da macijiyar. Kawai jira take ta ga ya yi wani motsi ta yi masa kwaf ɗaya. Ko da aka shafe 'yan daƙiƙu a haka, sai macijiyar ta kai wa Sarki Baru Zaman wawan sara. Cikin baƙin zafin nama ya kauce wa saran. Bakinta ya dira akan wani dutse, sai dutsen ya ragargaje. Nan fa suka kace me da masifaffen yaƙi. Ya zama na cewar macijiyar tana kai masa sara da duka da bakinta da jilarta, yana kakkaucewa, yana tsalle-tsalle, shi ma yana kai mata sara da suka da takwabinsa. Amma duk sanda ya sari jikinta ko ya soke ta, sai ya ji kamar ƙarfe yake sara. Sai da kaga tartsatsin wuta na tashi kawai. Al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankalin Sarki Baru Zaman kenan. Ya fara amfani da ƙarfin sihirin tsafinsa akan macijiyar, amma sai sihirin ya ƙi aiki. Hakika in ba don ma Sarki Baru Zaman yana da tsananin zafin nama ba da jarumtaka, da tuni macijiyar ta hallaka shi. Haka dai suka ci gaba da baƙin gumurzu har macijiyar ta rinka rugurguza kogon dutsen. Ba shiri su Sarki Baru Zaman suka ruga waje daga cikin kogon dutsen, amma sai macijiyar ta daɗa biyo shi. Su Sarki Baru Zaman suka ruga waje daga cikin kogon dutsen, amma sai macijiyar ta daɗa biyo shi, suka ci gaba da gumurzu. Sai da suka shafe kusan sa'a ɗaya suna fafatawa har macijiyar ta yi masa rauni guda biyu, ɗaya a cinyarsa, ɗayan a gadon bayansa. Da ƙyar da siɗin goshi ya samu ya tsira idanun macijiyar da takobinsa. A sanar ne macijiyar ta sulale ƙasa kamar giwa ta faɗi, jini na kwararowa daga cikin idanun nata tamkar ruwan teku ya ɓalle. Nan dai macijiyar ta zama gawa, sai Sarki Baru Zaman ya zauna a ƙasa dirshan yana haki. Dakarunsa suka ruga da gudu zuwa gare shi, suka shiga yi masa magani a inda ya sami raunuka. A daidai wannan lokaci ne Sarki Baru Zaman ya lura da cikin macijiyar, ya gane cewa lallai ta haɗi wani abu. Kawai sai ya dubi jarumi Musin ya ce da shi ya farke cikin macijiyar. Nan fa Musin ya kama aiki har sai da ya rinka saran cikin macijiyar da gatari, sannan ya samu ya farke cikin. Sai gagawar Hashwan a cikin har ya dahu, ya yi lugub, ya fara narkewa. Cikin firgici Muhsin ya daka tsalle can gefe ɗaya kuma ya kwarara uban ihu cikin tsananin baƙin ciki. A wannan lokaci ne Sarki Barzama ya taso daga inda yake zaune, ya zo ya dafa jarumi Muhsin ya ce, wannan macijiyar ce ta baiwa su Gimbiya damar guduwa. Duk yadda aka yi, su Gimbiya suna nan a cikin dajin nan, sun ɓuya a wani wurin. Idan kuwa ba sa cikin dajin nan, to sun shiga cikin birni na. Ta hanya ɗaya kaɗai za mu iya gano inda suke, sai dai mu bi sawunsu. Ko da gama faɗin hakan, sai Sarki Baruzaman ya fara neman sawun su Gimbiya. A cikin sauri dakarunsa da Musin suka taya shi neman sawun. Aikwa sai suka gan shi, suka bi shi har zuwa wannan ɓarauniyar hanya da suka bi wacce ta shiga ce cikin birnin Hindu. Ko da suka iso daidai inda dakaru masu baƙaƙen kaya suka kama su Gimbiya, sai suka tsaya cak sakamakon ganin sawun dawakai. Suna duba sawun dawakan sai suka ga yayi cikin daji ba cikin gari ba. Al'amarin da ya jefa su Sarki Baruzaman cikin tsananin mamaki kenan, kuma ya dugunzuma hankalinsa. Ga sha wannan lokaci alfijir ya kusa ketowa. Sarki Baruzaman ya dubi jarumi Muhsin ya ce, duk yadda aka yi, su Gimbiya sun faɗa mugun hannu, ko dai suna hannun 'yan fashi ko kuma hannun abokan gabata. Yanzu tun da gari ya kusa wayewa, dole ne mu hanzarta komawa cikin gari. In ya so mu yi bincike a cikin halarar tsafina na gano waɗanda suka kama 'yata. Ko da gama faɗin hakan, sai sarki ya juya ya nufi hanyar cikin gari da sauri. Take dakaru 10 da jarumi Muhsin suka rufa masa baya. Al'amarin su Gimbiya Ramlatul Auliya kuwa, tunda aka watsa musu hodar banju suka yi ta bacci, ba su farka ba sai da gari ya waye. Suna buɗe idanunsu suka tsinci kansu a tsakiyar sansanin dakarun yaƙi na waɗannan mutane masu baƙaƙen kaya waɗanda suka kamo su. Babu abin da ya fara firgita su face ganin tsananin yawan dakarun wanda ya wuce gaban lissafi ko ƙiyasi. Idan aka ce waɗannan dakaru za su iya tashin duniyar gaba ɗaya, mutum ba zai yi musu ba. Gaba ɗayan dakarun sun rufe fuskokinsu da baƙin rawani, idanunsu kaɗai ake gani, kuma dukkaninsu suna ɗauke da mugayen makamai, sun kewaye tantunan da ke sansanin gaba ɗaya. Ko daga na wannan al'amari sai su Gimbiya Ramlatul Auliya suka yunƙura suka miƙe tsaye duk su ukun da nufin su gudu, amma sai dakarun suka ritsa su. A daidai wannan lokaci ne suka ga dakarun na darewa suna ba da hanya. Sai ga shugabansu ya ratso ta tsakiyarsu ya tunkaro inda su Gimbiya suke. Shugaban dakarun ya kasance dogon jarumi mai ƙirar sadaukai, kuma ya yi gagarumar shigar yaƙi ta baƙin sulke, kuma ya rufe kansa da hular ƙarfe.
Tun daga nesa ya ƙwara wa Gimbiya Ramlatul Auliya idanu yana murmushi, sai da ya iso dab da ita sannan ya tsaya cak, ya cire hular ƙarfen da ke kansa. Ko da Ramlatul Auliya ta yi arba da fuskar shugaban dakarun, sai ta cika da tsananin mamaki da kaɗuwa. Ba wani bane shugaban waɗannan dakaru ba face tsohon sarkin yaƙin mahaifinta, wato Sadauki Barhuza. Barhuza ya dubi Gimbiya Ramlatul Auliya cikin murmushi ce, "Lale marhaban da babbar masoyiyata wacce na daɗe ina fama da santa da begenta a cikin zuciyata tsawon shekara da shekaru. Yake Gimbiya, ki dubi taron waɗannan dakarun yaƙi ki gani, duk na tanade su ne domin na karya mulkin mahaifinki, na karɓe karagal mulkinsa, don kawai na sami damar mallakar ki. Ki sani cewar duk waɗannan dakarun yaƙi ba waɗansu ba ne face ƙungiyoyi na 'yan tawaye da 'yan fashin da ke wannan nahiya waɗanda na haɗa kai da su domin cika burina. Kin sani cewa babu yadda ban yi ba akan mahaifinki ya bani aurenki, amma ya ƙi. Kuma idan baki mance ba, na yi miki alƙawari cewar komai daren daɗewa sai na mallake ki ta kowane hali. Yau ga wannan rana ta zo, don waɗannan dakarun yaƙi da na mallaka yanzu dole ne na cika burina, ko da kuwa gaba ɗayan sarakunan nahiyar nan za su taimaka wa mahaifinki. Na haɗa kai da Sarki Sarbaru domin na ga bayan mahaifin naki, amma na kasa, yanzu ne na sami mafita." Ko da Sadauki Barhuza ya zo nan a zancensa, sai kawai ya ji Gimbiya Ramlatul Auliya ta bushe da dariya. Al'amarin da ya baiwa kowa mamaki kenan a sansanin. Lokaci guda kuma ta turɓuna fuskarta ta dube shi a fusace ta ce, "Ya kai Barhuza, kai ne mafi sanin waye ubana, don haka faɗuwar giwa sai dubu ta taru. Na yarda cewar za ka iya cin birnin Hindu da yaƙi da wannan runduna taka, amma ka sani hakan ba zai saka ka mallake ni ba, domin tunda dai na rasa masoyina Nasubul Ashman, to na ɗauki alkawarin babu wanda zan zama matarsa sai dai ya auri gawata." Ko da jin wannan batu sai Barhuza ya bushe da dariyar mugunta, sannan ya ce, "Ni da ke na ga wanda zai cika burinsa." Nan take Barhuza ya kirawo waɗansu kuyangi su shida suka fito daga cikin tentin suka zo gabansa suka zube. Barhuza ya dubi kuyangin ya ce da su, "Ga Gimbiya nan, ku kula da lafiyarta, ko ƙwarzanewa ta yi a bakin ranku. Kada ku bari ta kashe kanta ko ta sha wata guba wacce za ta iya cutar da ita." Barhuza ya dubi shugaban dakarun nasa ya ce da shi, "Maza ka shirya dakaru, kowa ya kimtsa, ka ɗebo makaman yaƙi, yanzu za mu tafi ƙofar birnin Hindu domin a fara wannan yaƙi." Shugaban dakarun ya rasu ne ce, "An gama ya shugabana." Nan take kuyangi suka kama Gimbiya Ramlatul Auliya da ƙarfin tsiya suka tafi da ita. Nan da nan sansanin ya ruɗe da kai kawan dakaru, aka shiga shirye-shiryen yaƙi. A sannan ne shugaban dakarun ya dubi Barhuza ya ce, "Ya shugabana, ya za a yi da waɗannan fursunonin biyu, Zayyanu da kuyangar Gimbiya?" Ko da jin wannan tambaya sai Barhuza ya dubi Zayyanu da Hubaila ya yi murmushi sannan ya ce, "A ɗaure su a sa su a kan gaban dakarunmu, za su iya zama garkuwa a gare mu bisa wani abu da nake zargin zai iya faruwa." Cikin mamaki shugaban dakarun ya ce, "Menene abin da kake zargin zai iya faruwa?" Barhuza ya kama hannun shugaban dakarun ya ja shi gefe ɗaya inda su Zayyanu ba za su ji abin da zai faɗa ba, ya yi masa raɗa. Wannan shi ne abin da ya faru ga su Gimbiya Ramlatul Auliya bayan sun faɗa hannun Barhuza, tsohon sarkin yaƙin mahaifinta wanda ya daɗe yana begenta da mafarkin mallakarta tsawon shekaru. A can cikin birnin Hindu kuwa, bayan Zuhaira ta bar Sarki Baruzaman cikin tsananin baƙin ciki, sai ya miƙe da sauri ya faɗa cikin ɗakin halwar tsafinsa ya kama bincike. Ai kuwa bai daɗe da fara binciken ba ya ga duk abin da ya faru ga su Gimbiya Ramlatul Auliya tun daga lokacin da suka baro birnin Sarki Hamza don dawowa birnin Hindu su kawo masa ruwan Sansalul Bahar. Da yadda Musun suka shammaci Nasubul Ashman suka jefa shi cikin wannan rami mai zurfin gaske kawo zuwa sa'ad da suka iso dab da birnin. Suka shirya wannan dabara ta barin su Gimbiya a cikin kogon dutse. Musun ya ƙarasa fada ya kai masa ruwan Samsalul Bahar shi kaɗai kuma ya shirya masa ƙarya. Daga nan ya ci gaba da kallon yadda aka yi su Gimbiya suka kwance kansu suka fice daga cikin kogon da nufin shiga birnin Hindu. Amma sai ga baƙin dakaru masu baƙaƙen kaya sun ritsa su. Haka dai ya ci gaba da kallon al'amarin a cikin madubin tsafinsa har zuwa sa'ad da aka kai su Gimbiya sansanin waɗannan dakaru masu tsananin yawan tsiya. Kura Sarki Baru Zaman ya ga cewa ashe Barhuza ne shugaban dakarun, kuma gashi ya kama Gimbiya tana hannunsa.
Kuma ga gagarumin shirin yaƙin da ya yi don karɓar birnin Hindu, sai kamu da tsananin baƙin ciki. Zuciyarsa ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone. Bai san sa'ad da ya taƙarƙare ba ya kwarara uban ihu. Al'amarin da ya firgita gaba ɗayan mutanen gidan sarautar kenan, aka rugo zuwa ƙofar ɗakin halwar tsafin tasa, aka yi cirko-cirko. Nan take Sarki Baruzaman ya fito daga cikin ɗakin halwar ya ce a je a kirawo masa sarkin yaƙi. Nan take kuwa aka je aka kirawo shi. Baruzaman ya dubi sabon sarkin yaƙin nan ya ce, maza a shirya gaba ɗayan dakarunmu na yaƙi, ga abokan gabana zuwa gare mu nan da ƙanƙanin lokaci. Aikwa sai sarkin yaƙi ya ɗimauce ya fita da gudu ya fara cika umarni. Kafin rana ta take, su Sarki Baruzaman sun gama shirin yaƙi, sun fito bakin ƙofar birnin Hindu, sun jeru reras a layi sahu-sahu. Idan mutum ya ga yawan waɗannan dakaru sai ya tsammanin cewa yaƙin duniya za a yi. Sarki Baruzaman ne a kan gaban wannan runduna bisa wani farin ingarman doki, ya yi gagarumar shigar yaƙi mai tsananin kwarjini da ban tsoro. Sai da wannan runduna ta yi jira har na tsawon sa'a 1.5 ana zuba ido a ga isowar abokan gaba. A wannan lokaci rana ta take har dakaru da dawakai sun jike sharkaf da gumi kuma sun ƙosa da a yi ta ta ƙare. Kwatsam sai aka ji ƙasa ta kama girgiza kamar za ta zaizaye gaba ɗayanta, duk abin da ke samanta ya shige ƙarƙashinta. Nan fa dawakai suka razana suka kama tutsu suna haniniya, da ƙyar mahayansu suka sarrafa su suka danƙwafar da su. A daidai wannan lokaci ne aka hango rundunar abokan gaba daga can nesa kamar ƙwari sun tunkaro ƙofar birnin Hindu. Ashe takun sawayensu ne da na dawakansu ne ya haddasa wannan girgizar ƙasa saboda tsananin yawansu. Komai dakewar zuciyar mayaƙa idan suka ga wannan runduna dole ne su firgita. Ko da rundunar ta ƙara matsowa kusa, suna buga tamburan yaƙi gami da busa ƙaho, hatta matan da ke ɗauke da juna biyu a cikin birnin Hindu sai da suka kama naƙudar dole saboda firgita. Yara kuwa suka rinƙa tsala kuka, mata da tsofaffi suka kama guje-guje da iface-iface, wasu ma saboda ruɗewa cikin rijiya suka rinƙa faɗawa don su ɓuya, amma sai hakan ya zamo sanadin ajalinsu. Shi kansa Sarki Baruzaman lokacin da rundunar ta matso kusa da tasa rundunar ya ga tsananin yawansu har baya iya hango ƙarshensu, sai zuciyarsa ta karya, ya tabbatar da cewar lallai ƙarshen mulkinsa ya zo. Kawai sai ya dubi sarkin yaƙin sai ce, ya kai sarkin yaƙi, hakika ba zan iya da wannan runduna ba, tabbas Barhuza ya ci amanata. Burina ɗaya ne jal a cikin wannan yaƙi, ina son na kashe Barhuza da hannuna. Yanzu menene abin yi? Lokacin da sarkin yaƙi ya ji wannan tambaya sai ya ajiye zuciya ya ce, babu abin da za mu iya yi face mu aika da manzanni cikin gaggawa zuwa ga ƙasashen maƙwabtaka domin su kawo mana agajin dakarun yaƙi. Amma ina mai tabbatar maka da cewar tsawon kwana 2 rak za mu iya tsare birnin idan har dakarun agajin ba su iso ba. Ko da jin haka sai Sarki Baruzaman ya ce, maza ka tura da manzanni zuwa dukkanin ƙasashen maƙwabtaka su kai wasiƙar neman agaji. Ko da gama faɗin hakan sai Sarki Baruzaman ya zara takwabinsa ya yi kururuwa. Aikwa sai sauran gaba ɗayan dakarun nasa ma suka zara takubbansu suka yi koyi da shi. Take Baruzaman ya zaburo dokinsa da gudu suka tare su abokan gaba. Ko da rundunonin biyu suka haɗe sai wuri ya yamutse, ƙura ta turnuƙe sararin samaniya. Ƙarar ƙarafa, ihun mazaje da karafniyar ƙarafa ta cika dodon kunne. Nan fa sassan jikin bil'adama ya kama shawagi a sararin sama yana zubowa ƙasa tamkar ruwan saman su ake yi. Jini kuwa ya rinƙa fallatsi yana malala a ƙasa yana gudu tamkar teku ta ɓalle. To masu sauraro, yaya ƙarshen wannan yaƙi zai kasance? Me zai faru idan jarumi Nusubul Ashman ya iso birnin Hindu? Shin Barhuza zai cika burinsa na mallakar Gimbiya Ramlatul Auliya da birnin Hindu? Shin jarumi Nusubul Ashman zai cika alƙawarin da ya ɗaukar wa Gimbiya Suhaila 'yar Sarki Hamza? Yaushe ne jarumi Nusubul Ashman zai cika burinsa na yaɗa addinin Musulunci a nahiyar gaba ɗaya? Yaya soyayyar Zayyanu da Kuyanga Hubaila za ta kasance? Marubucin littafin wato Abdulaziz Sani Madakin Gini ya ce, maɗu a littafin Ƙare Kukanka littafi na 8 domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Sai ne Najib Ishaq Sale da na karanta muku littafin nake cewa masu sauraro.
Da fatan littafin ya nishaɗantar da ku kuma kun ji daɗinsa. Ku biyo mu a littafi na takwas nan ba da daɗewa ba domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labarin. Kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan, za ku iya samu na ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam, El Najib Production Channel taku ce. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.